Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kuma amma ba'd, ayyuhal muslimun, kamar yadda aka ji a cikin huɗuba ta farko, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan wajibcin taimaka ma wanda aka zalunta. Dukkan wanda aka zalunta, to wajibi ne wato ainihin bashi gudunmawa da taimaka masa. Kuma akwai gagarumin haɗari lokacin da wato ainihin mutum ya ko in kula, bai ma damu da wato ainihin abin da ke faruwa ba ga wannan wanda ake zalunta. Akwai hadisi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man lam yahtamma bi amri muslimina falaysa minhum. Akwai magana game da isnadin shi, akwai ingantattun hadisai na Bukhari da Muslim da sun ka tabbatar da ma'aunan wannan hadisin, inda manzo Allah yake cewa duk wanda bai damu da yanayin da musulmi suke ciki ba, to baya daga cikin su. Za a ce ya kafirta? A ba za a ce ya kafirta ba, tunda yana sallah na azumi. Sai dai abin da musulmi ke son ya cimma, Allah ba zai ba shi wannan biyan buƙata ba. Duk musulmi yana son samun tsira ranar kiyama, yana samun konan duniya, Allah ya kare shi daga dukkan wani mummunan abu da ka iya faruwa da shi. To duk wanda wani yake fadawa cikin bala'i shi bai damu ba, manzo Allah ce shi ba cikin musulmi. Wato ma'ana kenan ba zai ci gajiyar musulunci ba. Wala Allah sai Allah ya jefa cikin bala'in da ya wuce na wannan, kuma ya addu'a Allah ba zai karɓa mishi ba da sauransu. Kuma ya je ranar kiyama, irin abun da musulmi ke samu na ceto da gaugawa, shi ya zan bai same shi ba. In ma na da ibada da kila sai ya shiga wuta kafin ya samu ceton manzon Allah. Amma duk wanda yake son ceton manzon Allah da wuri da farin, to ya damu da al'amarin musulmi. Ba wai cewa shi in ya samu ba kowa ya rasa, in ya zanna lahiya ma kowa faɗa bala'i, ko kuma zai a ce an koya mashi wani 'yan kasanci cewa addinin musulunci yana da boda, Nigeria daban, Niger daban, ko da musulmi ne. Musulunci bai da boda. Wannan bodoji ma da bayan kai su, kuma su ma don kai da musulunci. Lokacin da musulunci suke da ƙarfar daula ta wato na Ottoman Empire, ta wacan ta Turkiya, ta ba shekara 500 tana ba Turawa wahala. Sun ka ce waɗannan mutane in ba daddace su ba, ba za mu taɓa nasara a kansu ba. Shine sai ga cewa duk duniya ma babu inda zaka sai ka sa gilas ka gane iyaka ƙasashe kamar ne abin nan. Sannan za a faɗa mutane wai ga iyaka ƙasar ka kaza kaza kaza, bayan wanda suke ƙoƙarin su koyar da kishin ƙasa babu macutan ƙasa kamar su, babu azzaluman ƙasa kamar su, babu wasu suka kashe ƙasa kamar su. Na yaudara ne da dama daga ciki. Ai ɗan ƙasa na gari bai cutar ƙasar shi, bai cutar ɗan ƙasar shi. Ɗan ƙasa na gari yana fatar ci gaban ƙasar shi, yana fatar. To amma ka zo kana tafka sata, kana almundahana, kana abin da bai kamata, kana menene menene sauransu, to wace ƙasa kuma? Musulunci ba ya da boda. Duk wanda ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, in kana mahudar rana yana mafaɗarta, taimakon shi wajibi ne gare ka. In kuma har baka ji wannan ba, wato ainihin musuluncin ka ya samu matsala, gurɓatacce ne ba ingantacce ba ne. Inda musuluncin ka na ƙwarai ne, da shi musulunci ne zai baka labarin abin da ya kamata ga ɗan wanka, wato ainihin musulmi. Saboda haka, wato kamar da aka ji a cikin wannan huɗu ba, bayan godiya ga Allah akan ni'imar shi da ya sanya muka zan musulmi, wato akan ni'imar musulunci, da kuma godiya ga Allah akan ni'imar da ya samu cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muka kuma tabbata cewa ba wanda cancanci abota mai sai Allah. Muka tabbatar cewa Muhammadu manzon Allah ne. Abin da ya zo da shi shine kawai gaskiya. Duk abin da ya saba ma abin da Muhammadu ya zo da shi ƙarya ne kuma zalunci ne. Shi kaɗai zo da gaskiya, shi kaɗai zo da adalci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tsira da aminci gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda bi tafarkinsa har zuwa ranar sakamako. Ya ku musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya ce mana mu al'umma ce guda. Duk inda aka samu wani ya ce la ilaha illallah, wani ya ce la ilaha illallah, ba magana bambancin yare, ba magana bambancin launi, ba magana bambancin ɓangare. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'umma ku ce al'umma ɗaya, ku duk abu guda ne. Saboda haka ne sai manzo Allah ya gaya mana cewa wajibi ne kenan ba da gudunmawa ga ɗan uwanka musulmi.
Yaushe za in ka ga yaro da ke tattar riga riƙe da kwargo, ya kamata ka fara tunanin cewa yanzu inda ɗanka ne, ya za ka ji? Inda ɗanka ne da ka haifa, wani ƙoƙari za ka yi domin ka magance mashi wannan matsalar? Idan ka ga ɗan wani cikin irin wannan yanayin, irin tunanin da kamata zo maka kenan sauransu. Kuma a gan shi ba ko karatun. Yanzu ga shi wannan musibar tasa mutane sun yi ambaliya birane da sauransu. ‘Ya'ya ina tarbiyyar su? Neman abinci ba ma magana tarbiyya aka yi ba. In suka girma suka yi ƙarfi, me yake tsammani? Idan mutane ba su ba da gudunmuwa ba, ya zama irin waɗannan su ma an ciyar da su da abinci, domin ɗan adam gudunmuwa da yake buƙatar ko shine ya ƙoshi. Wanda yake cikin halin yunwa ba hankali gare, ba tunani gare, ba natsuwa gare shi. Don haka Allah ta'ala yake cewa, da Allah na magana a bauta masa, sai ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wanda Allah ta'ala ciyar da su ba su da yunwa, ya ba su kariya da security a Makka, ba su da tsoro. Allah ce to falyabudu rabb hadhal bait, su bauta ma ubangijin wannan ɗaki, shine Ka'aba, cikin natsuwa. Mutum ya rasa abinci, mutum yana da yunwa, mutum yana da ma rashin lahiya ban da ba da sanin sauransu, kuma ga watsa ɗakin duniya. Kai in kana ci kana ƙoshi kana menene, wallahi in baka damu da shi ba, irin waɗannan in sun kai yawa, wata na ba magana ka ci, ba magana ka ƙoshi, kai ma sai ka faɗa irin wannan yanayin. Su za su fidda kai, su za su yaƙe ka, su za su zawo ka. Amma inda ka zo an kashe wannan wuta tare da kai ka damu, to da shi kan ta mutu gare su, kai ma ba za ta kawo gare ka ba. Don haka duk abin da ke gani a faruwa kusa da nesa, to wato ka kawo tunanin cewa kashe wannan wutar wajibi ne. In ba a kashe ta ba, sai ta cinye ka. Don haka manzo Allah ya sanya muna wajibcin taimakon dan uwanka wanda duk yake musulmi ne. In dan uwanka azzalumi ne, ka taimake shi. In ana zalunta shi, ka taimake shi. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, idan an zalunce shi, na san zan taimake shi, shine in hana zalunce shi, in ba shi gudunmuwa, in taimaka masa. To amma kuma yanzu gashi ka ce in taimake shi in shi ke zalunci, ya zan taimake shi kenan? Manzara ce shine ka hana shi zaluncin, ka taimake shi. Duk wanda ya hana ka zalunci, ba ka da masoyi kamar shi, ya taimake ka. Ko ƙarya kai wani gyara maka, ko ba daidai ka haɗi ba wani gyara maka, wato sai ka gode ma Allah. Ba ka da masoyi bayan ƙasa kamar shi. Amma yau duniya ta zanta munafurci. Mafi yawanci in kai ƙarya, wanda ya taɓa ma ce ƙarya ka ita gaskiya, sai ka gane masoyinka ne, bayan ba ka da maƙiyin da kai shi. Maƙiyinka ne na ƙarshe na ƙinkara. Inda ma ɗan maka ishara ko ce ba daidai ba ne, ko kuma gefe guda, ba mamaki ka ji ba daɗi, amma ba ka da masoyin da ya wuce shi. So da ya zaro ka daga rame tun daga duniya har lahira. To dukkan wanda ya hana ɗan uwa ne zalunci, to wato ya taimake shi. Yanzu waɗannan mutanen 'yan bandit ɗin nan, 'yan uwanmu ne, musulmi ne, ƙabilanmu ne, jininmu ne, sun lalace. Ya kamata mu taimaka musu ta hanyar isa musu da wa'azi, ta hanyar jawo hankalinsu, ta hanyar yaƙi da su in ta kama. Wallahi ko ya kasu an kai an kai ba su da an taimake su. Su riƙa makami, ka riƙa makami, ka taimake su su bari, ka taimake su a duniya, ka taimake su lahira. Domin zalunci bai dawo ma mutum da komai sai tsinuwar duniya kafin tsinuwar lahira. Duk wanda kama zalunci, kuma ka san ba a rabon haɗa ba makami. Don haka akwai wanda ya ɓaci, dole su kowa sai ya riƙa makami. Da haka ni na ganin wannan tsari na gwamnati na magana yan ɗaukar yan sa kaɗi na za a ba training da menene menene, tsari ne mai kyau wallahi. A tsari ne mai kyau ƙwarai, kamar yadda faɗa mako na gaba. A dai ba su ilimi da shi, duk abin za a ba da ilimin barna ne. Umar ibn Abdulaziz yake cewa man amila fil islami bi ghairi ilmin kana ma yufsid aksar mimma yuslih. A cikin wannan addini namu na musulunci, duk wanda ya aiki da jahilci, ya aje ilimi zai aiki, to ɓanna zai tafka sai ta yi gyara na yawa. Ko dan agaji ne ko na musulunci, in dai da jahilci zai yi, to ɓanna zai yi ma musulunci sai ta yi gyara na yawa. To haka duk wanda ya ce zai taka wata rawa ta ƙoƙarin kawo gyara cikin al'umma, in dai da jahilci ne, to wallahi ɓanna ta sai ta yi gyara na yawa. Bayan ka kenan, ko da wannan yunƙurin na gwamnati, to dole ne a ga cewa masana, wato ainihin intelligent, wanda suke da ƙoƙari da menene, wato su shiga cikin ƙwarin da gaske, a ga cewa an tsara abin nan ya zama ta ko ba a buɗe wata kafa ta zalunci ba, da ta barna, da ta shan jinin wanda bai ji bai gani ba da sauransu ba. Ya zama kawai za a yi wanda ya cancanta ne, wato idan shi ne abin yake so aka kai shi. Shi ko ilimi shi zai ba da haka nan. Kana shi wani lokaci ilimi mutane ba su magana te, kuma shi duka da mutane. Wani lokaci in ya ɓaci an son a yi ɓarna, a yi jahilci. To ita ko shi ko ɓarna da jahilci in ya ɓaci, ɓarna zai kawo ta wadda ta ɗazu. Duk abin za a yi shi akan tsari, to wallahi tallahi ko da wannan ne, mutanenmu ne, musulmi ne, yan arewa ne, Mun ka dawo muna kashe kanmu. Da haka nan in akwai yadda za a yi a hana su ko da makami ne, wato wannan yunkuri ne mai kyau tsakani da Allah domin a zana lafiya. To saboda haka nan manzo Allah ya ce dole ne ka taimaki dan uwanka ko da shi a zalumi, shi ka hana shi. In ko shi ake zalunta, ka taimake shi, ka ce mai shi yadda gaskiya, ka ba shi magani, ka ba shi wurin zama, ka ba shi magana mai kyawu. To har dai zuwa hadisai da muka karanto, har hadisi na ƙarshe shine hadisin da manzon Allah ya ce duk wanda ya ga ana zaluntar wani amma gum da bakinsa ya kawo da idonsa, shi kuma haka Allah zai ƙi taimakon shi inda yake buƙatar taimako, sai Allah ya kau da kai ya ƙyale shi tun daga duniya har lahira. Amma duk wanda ya taimaka ma ɗan uwansa, shi ko sai Allah ya taimake shi lokacin da yake buƙatar taimako. Saboda haka ƴan uwa musulmi, tsakanin da Allah, tun daga nan gida har waje, wajibinmu ne mu kalli ga magana da kyawu. Akwai abubuwan da duk muna iya su ga wanda aka zalunta, bai kamata wato mu riƙa kasa aiwatar da su ba. Ya kamata mu riƙa ƙoƙarin wato an ba da irin wannan gudunmuwa. Abinda kuma ya shafi wannan abin da ke faruwa Gabas ta Tsakiya ga Falasɗinawa, zalunci na shekara 75 ake zalunta su, ko mugun zalunci. Karkace su sun ka fara yaƙi yanzu, su ma suna da kahonsu na leƙen asiri, sun shirya komi. Akwai abin da aka yi da an gama za a afka masu. Sun kai ƙoƙari sun ka afka mai ƙoƙarin afka masu. Kuma wannan mutane 'yan tsiraru, ina ta ƙungiya ta Hamas ba gwamnati ba, suka yi abun da ƙasashen Larabawa, taron ƙasashen Larabawa suka kasa yi a wato abin nan 7 October 1967 a yaƙi sai Larabawa, wanda aka yi kwana 6 ana tafka yaƙi, amma duk ƙasashen Larabawa sun ka taru, mutum 800 sun kai kashe mai Isra'ila. Amma kafin a gama, Isra'ila ta ƙwace ƙasashensu, ta ƙwace tuggan dogoron, ta ƙwace, amma mutum 800. Amma su yanzu waɗannan mutanen, wannan ya ƙungiyar, ka diba ran da muyi magana wannan da yake gidan yari suke wallahi. Gaza, Gaza da ake ce mata Gaza, da ake Gaza da Larabci, Gaza kuma kamar ake ce da Turanci, Gaza da Turanci. To Gaza ɗin nan wajen mutum miliyan 2.5 ne suke ciki, kuma duk kurari ne ina na ƙwaƙwace ma wurare sun ne sun ka tattara na ashe wani alheri ne Allah tara wurin, ana gallaza musu bala'i. Ashe kai wannan gallaza bala'in da aka gallaza musu duk training ne. Kaga wato shine wato wannan bala'in da ake gallaza musu ashe wani training ma ne, don ka san ba a samun ƙwarewa a soja sai an sha wahala. Ashe wagga wahala da ake ta gallaza musu ashe ya amfani ce. Yanzu waɗannan mutane abin da ake sa rai, wallahi sai sun kai ga iya ƙera makamin ƙare dangi su da kansu. To su waɗancan sun haƙera makami na ƙare dangi, sun ka riƙe, sun ka ce su da ikon mallaka shi, mala'iku ne ko mala'iku an ka sauka sun kai musu wayan, ko wani abu a gare su ba, mutane ne. Waɗannan mutane har sun yi su kusanci ga Allah. Waɗannan da an ka datse ma in ba wannan hanya ta refa ba wadda ake bi ta abu na ɗan kai masa 'yan abubuwa na haka dama, sun ka te sun haƙe da wannan makamai. Yanzu gashi har yanzu missile ɗinsu suke harbawa. Yanzu ita Isra'ila hatta ma ba shawarar tarewa don ba su kotar ruwa a Tel Aviv, a wato ainihin Ashkelon, a ina kullum sauka suke yi. Kawo yanzu sun tilasta ma sama da mutum 60,000 hijira daga Isra'ila. Wanda zai koma Tel Aviv, wanda ya ce ya samu kawo ma ya hita America da ina, wallahi wajen da mutum 60,000. Sun kashe musu sama da mutum 2,000. Sannan suna da sama da mutum 300 riƙe ga hannunsu, har da janar janar sun nuno su na soja da sauransu. Amma Laraba lokacin mi sun hakama? A sai da abin hakama musu. Malam Yusuf al-Qaradawi yana jikan sha ta cewa ai tun za a wannan yaƙi ce Laraba ba za su ci wato nasara ba. Saboda menene? Lokacin ga su Yahudawan suna ɗaga wato ana a Taura da Talmud, suna ta za su yi yaƙi a kan shi. Su ko sai sun kwana suna shiririta da kiɗe-kiɗen umu aka ce mata ba za bayan nan, Umu Kulsum ta Masar. Wai za a wayi gari yaƙi, wai ana ta sa mutane wai waƙe-waƙen wai Umu Kulsum, wai wannan zaɓe, wai ana ta wani shirme da ana ta wani sabbatun banza da yohi. Sai ana wayewa, Isra'ila ta kama da gargaza su tana kashewa ba ji ba gani da sauransu.
Amma lokacin da ake buƙatar in har yaƙi ya kama ka da maƙiyin Allah, kai kuma a matsayinka na masoyin Allah, to a same ka kwana kana ƙiyamun laili, kamar yadda Allah ya ce sahabban manzo Allah lokacin a Badar: "Idh tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati musawwimin." Lokacin da wato ran Alhamis, wayo gari Juma'a za a fara yaƙi, Allah ya ce kuka kwana kuna addu'a. Manzo Allah bai bacci ba, shi ma kanshi addu'a yake, yana addu'a har sai mayafin shi ya faɗi. Abubakar ya ɗauka mai da mashi, ya ce: "Ya Rasulullah, Allah ya karɓan maka, Allah ya karɓa, insha Allah Allah ya karɓan maka." Amma addu'a ke ta yi. Wato an kwana ana ƙiyamun laili, ana addu'a, ana neman gudunmuwar Allah, ana tuna ahadi ga Allah, sai ga nasara ta zo. Amma duk lokacin da aka ce to yanzu shine abin da faru yanzu, shine abin da faru yanzu ga wannan mutanen. Yanzu don Allah ka zo ka diba, akwai asibiti wannan ta Kiristoci ma ce, wadda tunda Isra'ila ta zama 'yar gata, duk abin da ke laihi ne a duniya za ta aikata. Sannan kuma wato ba wai ba a koyata ba ta kyauta ba. Wato ainihin asibiti, tunda ko ina hari ta kaiwa, mutane sun fake a cikin asibitin ma ta Kiristoci ce, suka zo wato suka zuba ma wannan asibiti makamai shekaran jiya, take yanke aka kashe mata da ƙananan yara da mutane sama da 500. Akwai lissafin da ake cewa 900 aka kashe. Wai sai Isra'ila ta ce wai ai ta yi gargaɗi cewa duk wanda ke gurin ya gudu, ƙin gudu sun kai, don haka nan ta yi masa abin ta yi. To lokacin da zargi da Allah wadai yawa a duniya, sai sun kace su ba ma su ba ne, su ba su ma harbi wannan asibitin ba. Wai makaman da Falasɗinawa ka ɓoyewa ne, kila sun ka ɓoye a wurin, to su ne sun ka tashi. Ana ga wani malami, wani Dr. Mustapha Barnoma, na ga ɗan rubutu ga BBC ta Hausa, su ma ya ja kunninsu. To ai ba su da laifi ma nan, ba ka iya kamar na faɗa nan, tun da kafa su ce mutanen gabiya suke yi. Ka san su ma sun ɗan bayani cewa game da wai abin da kuskuren, wai abin da faru, wai kuskuren makaman Falasɗinawa ne, su ne sun ka faɗa wannan asibitin. Yake cewa to bari tun na ga wani ƙwararren ɗan abin nan, wani ƙwararren ma'aikacin BBC ɓangaren Larabci wanda ya aje aiki, wallahi ya aje aiki shekaran jiya, ya aje aiki, ya ce saboda irin abin da wannan aiki yake tilasta mashi na ba daɗi, wanda ya saba ma ɗabi'a, ya saba ma mutunci da ƙa'ida, ƙa'ida aikin ta baka haka za ka yi, na ko ka rufe ido ko ka buɗe su ko ka karkatar da abin da ba shi ba ne. Ya ce ya aje aikin ya huta. Gashi ana ta masa murna. To haka abin yake. Amma tun da mutanen da ma makamansu da makamansu kai da haka nan, wajibi ne a jama'a musulmi mu fahimci wato ainihin wato irin gudunmawar da za mu ba da. To shi na ƙarshe na addu'a, gudunmawar da za mu ba da shi ne addu'a. Ɗaya mu ita ɗaya za mu iya a nan addu'a, mu ce Allah taimake su, Allah ba su gudunmawa, mu ma mu yi makan musu da mu yi masu, da mu ma kusan kusan haka nan muke, amma dai su sun yi mu za cikin musiba, cikin yanayi. To muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana su, kuma Allah ya yaye masu, Allah ya ba su gudunmawa, Allah ya ba su taimako, Allah ta'ala ya tausaya masu, Allah ya masu maganin waɗannan azzalumai. Wannan azzalumai Allah ya saukan musu da wata runduna daga gare shi, Allah tabaraka ta'ala tarwatsa su, Allah ya watsa su, dukkan mai taimaka masu Allah ya game su gaba ɗaya dammara su. Allah ta'ala tabaraka taimaki musulunci da musulmi, Allah ya gafarta mana. Qumu ila salatikum, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wa dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.